Bismillahirrahmanirrahim. Baby kashi na 20. Mama ta karasa ta dafa goshinta, sai ta ji babu zafi ko kaɗan, alamar babu zazzaɓin a jikinta. Don haka a hankali ta fara tashinta. A hankali tana hamma gami da addu'a, sannan ta fara murza idanunta. Mama ta ce, "Ƙarfe 9 fa Sana kina ta bacci." Sai ta turo bakinta ta ce, "Allah ban san har 9 ta yi ba." "To ki bashi ki tashi ki shirya." Da sauri ta girgiza kai kamar kadangarwa tana saukowa daga kan gadon, yayin da ita kuma mama ta fita daga ɗakin. Sannan ta fito ƙarfe 10 ta kusa, ta ba kun ta bi na kunnenta tana aikinta. Don haka ta zauna a kan kujerar falon tana jiran fitowar mama. Ba ta fi mintuna 10 ba ta ji wani irin bacci mai daɗi yana sakaɗar ta, sai ta sulale akan kafet ta yi kwanciyar ta abinta. Nan da nan kuwa cikin ƙanƙanin lokaci baccin ya ɗauke ta. Mama da ke sauko daga sama sai ta hangi Sana ɗin kwance kan kafet, ta ƙarasa da sauri tana taɓa ta, babu zazzaɓi a jikinta kwata-kwata. Sai ta fara ƙoƙarin tashin tana faɗin, "Sana." Ta tashi a hankali tana kallon mama. Mama ta ce, "Lafiya dai ko?" "Eh mama, kawai baccin ne bai ishe ni ba." "Okay, to kawai ki je ki bacci, gobe sai ki ji." Da sauri ta girgiza kai tana turo baki ta ce, "A'a, zan je ni dai." Murmushi mama ta ba tare da ta ce komai ba, ta bi ta da kallo. Sannan take ƙoƙarin fita daga ɗaki. Yau kam tare suka je asibitin da Amra. Suna ƙoƙarin shiga cikin asibitin, shi kuma Sauban yana ƙoƙarin fitowa daga asibiti. Sai suka yi kicibus dukkan su suka tsaya. Da murmushi kan fuskarsa ya kalle su duka kamin ya ce, "Barkanku da zuwa, ina kwana?" Suka haɗa baki wajen faɗar hakan. "Alhamdulillah," Sauban ya faɗa. Amra ta ce, "Ya Sauban, wai dama ka dawo amma ban ganka a gida ba." Murmushi yana shafa gashin bakinsa ya ce, "Eh, ina wani aiki ne shi yasa ban shigo gida ba, but na kusa gamawa, da ina gamawa zan dawo insha Allahu." "Tam, Allah ya kai mu." Ita dai Sana sai ta gaba because she is eager ta ga bebin nata. Ita ma Amran tana shirin wucewa Sauban ya ce, "Kanwata, ko dai kin yi missing ɗina ne?" Sai ta yi farar da ido tana dariya ba tare da ta ce komai ba. Shi kuma Sauban ya ce, "Ki wuce ku duba shi, bye." "Okay," ta ce sannan ta gaba. Yanzu kam an dan fara bari ana shiga ɗakin da yake, amma sai dai a gan shi kawai, ba a zama da ɗakin. Ƙofar ɗakin a jaye take, don haka suka tura ɗakin suka shiga. Amra bata fi minti 5 ba ta fita daga ɗakin tana faɗin, "Ina jiran ki a waje." "Tom," Sana ta amsa hakan tana ƙarasawa wajen gadon nasa. Kamar ko da yaushe ta kai hannunta, tattausan hannunta kan hannunsa, ta riƙe su gam kamar wadda za a ƙwace wa shi, sannan ta kai kanta kan kirjinsa kamar kullum idan ta zo. Yau kam sai ta ji ya damƙe hannun sosai, saɓanin da ita kaɗai take riƙewa, babu wani reaction daga ɓangaren sa. Da sauri ta miƙe daga kwanciyar da ta tana kallon hannun nasu da yake a cikin na juna. Wata ƙwallar farin ciki ta samu damar kwaranyo mata. Lokaci guda wani sassanyen murmushi ya kubuce mata, sai ta maida dubanta kan kyakkyawar fuskarsa tana kallon sa sosai. Hakan na nufin idan ta faɗi wani abun zai ji, amma baya ji, in ma baya jin da ta san dole ya san ita ce a wajen, tun daga shi ya riƙe mata hannu shi ma. Don haka sai ta rankwafo saitin kunnensa a hankali ta fara magana cikin sanyi. "Baby," ta faɗa tana jan ƙarshen sunan, tana shirin ɗorawa daga kan. Daga nan sai ta lura da wani hawaye daga idanunsa na ɓangaren da take, sai ta kasa ƙarasa faɗar abin da ta yi niyyar faɗa ɗin, ta tsaya kamar wata sokuwa tana kallon sa. Ai yanzu kan ba ƙwalla ba, sai ta fashe da kukan da take riƙewa tun ɗazu. Amra da ke zaune a bakin ƙofar ɗakin ta ƙarasa shigowa jin kamar shashshekar kuka. Da sauri ta ƙarasa shiga, ƙirjinta na bugawa ta ce, "Sana, me ya faru?" Kafin ta ƙarasa maganar Sana ta ƙaraso ta rungume ta tana sake fashewa da wani sabon kukan. Amra ta sake ruɗewa ta ce, "Sana, don Allah ki faɗa min me ya faru." Sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce, "Amra, baby ya kusa warkewa, yau har riƙe min hannu ya fa. I love it in muku," Amra ta faɗa tana murmushi, sannan ta ɗora da faɗin, "Allah Sana, ban san sanda zaki girma ba, maimakon ki gode wa Allah shine kike kuka." Sai ta tashi daga kafaɗar Amran tana hararta gami da murguɗa baki. Murmushi Amra ta sannan ta juya, daidai lokacin da ita kuma Sana ta koma wajen bebin. Tunda suka dawo Amra na ɓangaren su Sana a ɗakin ta. Wajen ƙarfe 8 Sana ta kalli Amra tana yamutsa fuska ta ce, "Wallahi kaina ciwo yake Amra, ga wani irin bacci da nake ji. Bana so in faɗa wa mama kar hankalinta ya tashi, shi yasa ban faɗa mata, ban faɗa mata kullum da zazzaɓi nake kwana." Amra ta ce, "Subhanallahi Sana, ai gwara ki faɗa mata, kin ga ai ko asibiti sai ki je ko?" Sai ta sake yamutsa fuska ce, "Ni kam Allah ki ƙyale ni, ban san zuwa wani asibiti." "Okay, bari na samo miki magani ki sha," Amra ta faɗa tana miƙewa. Sai ta riƙo ta da sauri tana faɗin, "Ke ni bana so Allah kuwa." Ba ta bi ta kanta ba ta wuce part ɗinsu. Mintuna wajen 3 sai ga ta dawo da maganin a hannunta, ta miƙa mata ta ce, "Oya, take it." Juya baya ta tana ƙoƙarin kwanciya. Amra ta ce, "Wallahi zan je in faɗa wa mama, in ya so sai ku tafi asibiti, maybe ma allura za a yi miki," Amra tana faɗa tana juyawa kamar za ta fita. Sai ta tashi zaune kafin ciki ciki ta ce, "Kawo." Amra ta juyo, ita kuma Sana ta jefa mata wata uwar harara kamar idonta zai tsinko. Ita dai Amra bata bi ta kanta ba, ta ɗauko.
Robar wata ta miƙa mata da maganin, ta karɓa kafin ta fara sauke wasu ajiyar zuciya kamar mai shirin ɗaukar wasu kaya masu nauyi. Sai da ta gama shirin ajiyar zuciya sannan ta sha maganin, ta kura da ruwan, sannan ta ja blanket ta kwanta. Amra ta ce, "Sai da safe, Allah ya ƙara lafiya." Bata amsa mata ba, ita kuma bata damu ba dan ta san haushin da take ji. Da haka kawai ta fice daga ɗakin. Tana nan kwancen ta ji cikin tana wani irin murɗawa, da haka da sauri ta miƙe zaune tana riƙe na cikin nata. Ga wani tashin zuciya da take ji kamar wadda ta ci wani abu mai ƙarni bayan babu abin da ke cikinta sai tea. Bata gama tunanin ba ta yi wani yunƙuri a guje ta faɗa toilet ta kwarara amai kamar za ta amayar da kayan cikinta. Yi take tana ƙarawa har da ƙaramin kukanta. Sai da ta gama ta gyara jikinta sannan ta fito daga toilet ɗin, ta yi sauri ta haye kan gadon kafin ma mama ta shigo, ballantana ta fahimci wani abin na damunta. A ɗayan ɓangaren kuwa, tun ranar da su Black suka ba da adres ɗin inda za a samu Khalid, 'yan sanda suka fara bincikensa. Adres na farko ba same shi ba a can ba, saboda haka suka yi fakonsa a ɗayan adres ɗin wanda suke da tabbacin za su same shi a can. Wani gida ne wanda yake a wata sabuwar unguwa wanda babu mutane sosai a cikinta. Sanda suka je ƙofar gidan babu makulli a jikinta, hakan ya alamta musu cewa akwai mutum kenan a cikin gidan. Da haka wasu suka tsaya a waje, wasu kuma suka shiga cikin gidan saboda babu mai gadi a gidan. Da yadda ƙofar falon suka tsaya wadda take a kulle, ɗaya daga cikin su ya knocking ɗin ƙofar yana komawa da baya, hannunsa riƙe da bindiga. Daga cikin ɗakin Khalid ya ji knocking ɗin wani bambaran kwai, saboda ya san ba wanda yake shigo masa balantana ya ce ko makota ne. Sannan a cikin su Black ba wanda zai tsaya knocking ɗin nan, sai dai kawai su kira shi a waya. Da haka sai ya fara tunanin ko waye. A hankali ya taka zuwa bakin ƙofar, sannan fuska a haɗe ya ce, "Waye?" Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya ce yana gyara tsayuwarsa, "Sako aka ba mu mu kawo maka." Sai ya sake ɓata fuska ya ce, "In ji wa?" Ɗan sandan shi ma a fusace ya ce, "Black." Jin ya ambaci sunan Black yasa bai yi wani tunani ba, kai tsaye ya buɗe ƙofar. Sai dai kafin ya karasa buɗewa har sun shigo cikin ɗakin. Wani ya riƙe shi, wani kuma ya saita shi da bindiga yana faɗin, "You are under arrest." "Arrest?" ya faɗa cikin mamaki yana kallon 'yan sandan hannayensa a sama. "You are, yes, you are firing." Daga haka suka tasa ƙeyarsa gaba sai police station. A hankali ta ajiye alƙur'anin da ke hannunta, ta yi addu'a, sannan ta miƙe. Wayarta da ta yi ƙara ta nufa ta ɗauka, tana mamakin ganin kiran Daddyn a wannan tsohon daren saboda baya gida, a asibiti zai kwana. Sai ta kawar da tunanin ta ɗaga wayar tana karawa a kunnenta. "Hello, ranka ya daɗe, na tashe ki a bacci ko?" Sai ta yi murmushi mai sauti ba tare da ta ce komai ba, yayin da Daddy ya ɗora da faɗin, "Wani babban albishir zan faɗa miki, Rahama." Sai ta karasa tashi gaba ɗaya kamin ta ce, "Ina jin ka, Daddyn Arman." Wani abin farin ciki ne ya same mu. Arman ya farka, ya faɗa da cikin farin ciki wanda muryar sama sai da ta nuna hakan. Cikin tsananin farin ciki wasu ƙwalla suka kwaranyo a fuskar Mama, sai kuma lokaci guda ta koma hamdala ga Allah buwayi gagar misali, wanda shi ke yadda ya so a lokacin da ya ga dama. Daddy ya ce, "Ni fa ba cewa nake ban kuka ba, ranki ya daɗe." Sai ta fara ƙoƙarin haɗiye kukan dan kar ya fito, ta ce, "Yallaɓai, ban san sanda hawayen suka fito ba ne. Allah mun gode maka, za mu samu ganin sa yanzu." Daddy ya dariya, "Hala kin manta ƙarfe nawa, ranki ya daɗe?" Ita ma dariyar ta, sannan ta ce, "Allah ya kai mu gobe da safe." "Amin," ya faɗa yana kashe wayar. Washe gari ƙarfe 7:30 mama ta gama shiryawa kenan, kai tsaye ta wuce ɗakin Sana. A zaune ta same ta kan stool ɗin gaban mirror kamar mai yin kwalliya, sai dai ba abin da take ba kenan. Mama ta karasa tana kallon ta, sannan ta juyo suka haɗa ido. Sai take ganin kamar an canza mata ɗiyar tata. Sai yanzu ta lura da wasu sauye-sauye da ke tattare da ita. Misali, ta sake wani fari sosai, ga kumatun da sun ɗan tasa. "Lallai zaman gida ya karɓe ki, Sana," dan ba ta tunanin tunda suka tafi hutun strike bayan zuwan su Los Angeles babu inda ta sake zuwa. Mama ta faɗa tana ajiye abincin da ta shigo da shi a hannunta. "Ina kwana, mama?" "Alhamdulillahi. Yi maza ki ci abinci, akwai wani albishir da zan miki." Sai ta kalli abincin kawai tana yamutsa fuska ta ce, "Ni ga mama, tea kawai zan sha." Mama ta ɓata rai, ayi mutum kullum sai dai ya sha tea, babu wani abu da zai riƙe mishi ciki. To bari na koma da albishir ɗina. Sai ta ja plate ɗin kamar za ta ci. Yau ma dai ta ji kamshin san bai yi mata ba, amma dan ta faranta wa mama rai sai ta yi one spoon. Sai dai kafin ma ta kai ga haɗiyewa ta ji 'ya'yan cikin tana juyawa. Da hanzari ta ajiye plate ɗin ta faɗa toilet ta fara kwarara amai, sai da ta amayar da duk wani abu da ya saura a cikinta har ruwa, sannan ta fito jikinta a sanyaye. Tana ta shige ban ɗaki, mama ta bi ta da kallo. Abubuwa da dama suka fara mata zagaye a kwakwalwarta. Sai ta sake kura mata ido kamar mai nazarin wani abu, sannan ta ce, "Tun yaushe kika fara aman?" "Ba tun yau ba, kuma ciki na na murɗa min sosai," suna ta faɗa tana yamutsa fuska. "Amma shine baki faɗa min ba? Ki yi haƙuri. Oya, shirya maza mu je asibiti dai ki Da kike gudun zuwa. Haka ta ɗauko hijab jalbab ta saka sannan suka fice. Har lokacin Mama na binta da kallo. Kai tsaye ɗakin likita suka wuce. Aka yi sa'a Daddy ya fita daga asibitin. Sai da ya mata tambayoyi sosai sannan aka yi mata gwaji. Ita dai Sana bin sa kawai take ta kasa fahimtar abin da yake nufi. Sannan suka dawo da wata takarda a hannun likitan. Don haka suka zauna sannan likita ya miƙa wa Mama takardar. Kafin ta kai ga dubawa ya ce da murmushi kan fuskarsa, "Ina mijin nata?" Sai Mama ta yi murmushi ta ce, "Dr. Arman Alkasim." Sai murmushin fuskar tasa ya ƙaru ya ce, "A masha Allah, ina taya Doctor murna don kuwa ya kusa zama uba." Su duka kallonsa suke. Da ya ga haka ya ga alamar suna buƙatar ƙarin bayani, sai ya kalli Sana ya ce, "Congratulations madam, kina da juna biyu na tsawon satuttuka." Daidai lokacin wayarsa ta yi ƙara, ya ɗauka yana taking excuse sannan ya fice. Wasu ƙwallon farin ciki ne suka zubar wa Mama akan kuncinta. Hakika Allah shine abin godiya, wannan irin alkhairai da ke ta sabon su waye ya isa ya musu in ba Allah ba? Mama bata hana hawayen zuba ba, ta bar su suka zuba tana daɗa gode wa Allah. Bangaren Baby Sana kuwa, tana gama jin abin da likita ya ce, ta kai hannunta saman shafaffen cikinta. Wai anan akwai wata halitta a ciki? Ita wai ita ce take ɗauke da ciki, cikin nan ma na bebinta, ita ma za ta haihu kamar kowa. Sai take jin abin kamar a mafarki, ita Baby Sana ita ke ɗauke da juna biyu. Wani irin farin ciki baby zai tsinci kansa a ciki in ya ji wannan al'amari? Ita ma hawaye ne suka zubo mata a kuncinta, ta saka hannu tana gogewa sannan ta ce akan labbanta, "Allah ya baka lafiya baby." Sanda suka fito daga ofis ɗin doctor, kai tsaye ɗakin da Arman yake suka wuce. Suna dab da shiga wayar Mamu ta yi ƙara, sai ta dakata a wajen ta amsa wayar. Ita kuma Sana ta karasa shiga cikin ɗaki. Wani irin mamaki ta yi tana kallon sa, yana kishingiɗe akan gado, idanunsa na kallon ƙofa kamar dama ita yake jira. Wani sassanyen murmushi ne ya wanzu akan fuskar kyawun fuskarsa kamin ya tashi daga kishingiɗen da yake, yana miƙa mata gaisuwa, yana miƙa mata hannu. A hankali kamar wata mai koyar tafiya ta fara takawa cikin ɗakin tana daɗa kallonsa kamar wadda ta ga wani sabuwar halitta. Sai kuma ta dakata, hawayen da suka daɗe da taruwa a cikin ƙwayar idanunta suka samu damar zubowa, sai kawai ta saki kuka a hankali. Cikin ƙarfin hali ya ce, "No," ya faɗa yana girgiza kai sama sannan ya da "Is this supposed to be a welcome?" Ya ƙarasa faɗa yana tsare ta da idanunsa da suka shanye kaɗan saboda daɗewar da suka yi a rufe. Sai ya buɗe mata hannayensa, babu musu ta ƙarasa ta faɗa cikin jikinsa, shi kuma ya rufe ta da hannayensa yana sauke ajiyar zuciya lokaci guda yana shinshinar gashin kanta da ke tashi da gangar jikinta, don hakika ya yi missing ɗinta badly. Sun kai wajen mintuna 2 a haka sannan ta tashi daga jikin nasa. Ya kura mata ido kana ya ce, "Wait, ya na kin ƙara haske, ga wani kumatu da kika ajiye, me sirrin?" Ya faɗa yana ɗage mata gira girarsa. Sai ta yi ƙasa da kai tana wasa da yatsun hannunta. Sai yanzu ma ita ta tuna da wani cikin da aka ce tana ɗauke da shi. Sai a lokacin ta lura da takardar da ke tsakanin yatsunta. Haka kawai je yana so ya ga meye a jikinta, don haka a hankali ya zare ta daga hannun nata yana budewa. Sai ya dago da sauri yana kallon ta cikin wani irin farin ciki da ya kasa boyuwa akan fuskar sai ya ce, "Is this so? Abin da na gani gaskiya ne?" Ita jiya so take ta faranta masa, da haka ta daga kanta tana kallon sa gami da jijjiga kan nata. Ai bai yi wata wata ba ya janyo ta jikinsa ya fara bata wasu hot kisses a duk inda bakinsa ya sauka. Yana ya mamanta a asibiti suke. Daidai lokacin da Umma suka kawo kai za su shigo shine sanda ya ja ta cikin jikinsa. Sai kuwa suka yi sauri suka juya kafin abi abin kunya a gabansu. Sai ya daga hannunsa ya kai kan shafaffen cikin ta ya ce, "Yanzu ɗana ne a cikin nan naki baby? God of mercy, which of the blessings of my Lord will I deny?" Sai ta turo baki tana ɗora hannunta kan hannun nasa ta ɗauke. Ya ce, "So kike ki hana ni jin ɗumin baby na?" Sai ta sake tura baki tana jefa masa hararar wasa. Ai kuwa bai yi wata wata ba ya ɗora bakinsa akan nata yana daɗa hot kisses mai cike da kewa da nuna ƙauna ga wanda ake aika wa saƙon. Ko da ya gama, ƙin sakin ta ya sake jan ta jikinsa kafin cikin sayayyen murya ya fara faɗin, "Baby, don Allah ki ce kina sona ke ma." Ai ba za ta sake wannan kuskuren na ƙin amsa masa ba, na haka ta ce, "Ina son ka baby sosai fa." Dariya ce ta ƙwace masa na jin ƙarshen zancenta. Shi kan bai san sanda baby za ta girma ba, gashi har tana da juna biyu, amma sakarci sai wanda ya gaba. Sai ya sake riƙe ta gam yana tuna maganar Daddy ya cewa sai nan da one week za a sallame shi. Shi kam ya zai yi da kewar bebin tasa da ke damunsa? Daddy ya karaso cikin falon da sallama ɗauke da bakinsa. Ya kalli Mama ya ce, "Ku shirya mu je police station." Da sauri Mama ta kalli Daddyn jin kalaman bakinsa ta ce, "Police kuma? Me ya faru?" "An gano wanda ya causing ɗin accident ɗin Arman, ba ma shi kaɗai ba, har wanda ya sace Sauban da kuma wanda ya sace Sana kwanakin baya." Ai babu shiri Mama ta miƙe ta ce, "Bari na ɗauko hijab ta tafi mu tafi." Mamakin ta tafi tana mamakin yadda a lokaci guda aka gano waɗanda suka Aikata mabambantan laifuka a mabambantan lokaci. Sana na kwance kamar ko da yaushe, da alama daga bacci ta tashi. Mama ta ce.